Girma gwamna, sannu da aiki. Soja, mai girma soja, sannunka da aiki. Kana kawo ƙorafi a kawo makamai. To makamai gaskiya za a kawo su, amma sai mu haɗa kanmu daji. Saboda daji da kwai matsala tsakaninmu, ba mu shirye. Kun bar zuwa yaƙi, yaƙi ya koma daji. Idan aka kawo makamai, yaro ƙarami zai zo ya kashe ka. Kun ji daɗi, kun ƙaru. Mu ke zowa nan, in muka koma yau ake ba miliyan. Yau nan in mun koma yau, abin da za a ce mun zo mun ci kuɗi mun koma. Tun da nake zowa nan ba taɓa 100,000 ba na sa aljihu na tafi. Ba a taɓa bani 100,000 na sa aljihu na tafi, na je na kashe buƙata ta. Amma duk sanda na zo gidan gwamnati, abin da ake cewa an bani miliyan, na taushe, na je gida na hana kowa. Saboda akwai matsala cikin daji. Yanzu an bar yaƙi garuruwa, an koma tsakaninmu. Idan muka haɗa kanmu, duk wanda ya zo nan ya san abin da ke daji. Ku nan kuna kwana, kuna sake wando, har matan ma ku ta harka ba komai. Mu ke da rashin kwanciyar hankali yanzu. Lokacin da ake sata ba mu hankali mu kwance, har da mangariba da ke cire wando in yi tafiya. Amma yanzu ban da halin cire wando da mangariba. Saboda haka yara yanzu sun sata, mata sun amce. Wallahi yanzu ka kori yaro bai san uban shi ba, an kashe uban shi, an kashe uwar shi. Da kwai aiki mai gara gwamna. Sai ka yau mu ke zowa wurinka, idan aka kashe mu, gobe za su zo? Ba mai zowa. Kuma idan muka kawo makamai namu za mu kawo, ba mu kawo na yaranmu. Tunda yaro ya girma ya koma ƙauye, tunda kai ke mai son zama lahiya, ba ruwanmu da kai. Tunda ka zama abokin gwamnati, ka zama munafuki. Saboda haka shawarar da za mu kawo, na kawo, zan kawo, sai mun koma duk wanda magabaci wanda ya zo nan, sai mun koma mun zanna, mun gane ina za mu bi, don mu dawo da amsa wadda take take. Amma duk wanda ya ce zai kawo makami yanzu nan, magabatan ga duk ga su nan, kowa ya kawo makami. Saboda duk wanda ya zo nan gidan gwamnati yau, in ya koma, abin da kake an bashi miliyan 2, ya sanya aljihu. Ya kawo, mun zo na ba mu na mai 10,000 mu ta gida. Saboda haka da kwai matsala daji, sai mun haɗa kanmu mu manyan masu zowa nan, kowa dibo wani yake munafuki ne. An ba wanga kuɗi ya bani kaɗan, yana man dariya. Saboda haka mu za mu koma haɗa kanmu, mu masu zowa nan gaban ka, mu zo mu ta magana, mu ta magana, mu koma. Daga yau ba ka sake ganin wani, sai kuma an kira mu taro. Daga yau nan ba ka sake gani wani, sai kuma an kira mu taro. Kaga wannan ba shawara ba ce. Abun da a daidai, idan ka zo, ka zo da zuciya guda, ka faɗi abun da ya dame ka gaban ubanka, gaban kowane sarki, ka faɗe ta. Duk wanda ya ce yau zai koma gida ya kira da shi amshi bindiga ga shi, billahi zai magana banza ke yi. Kowane ne, daji matsala take yanzu. Gari yanzu an bar hari, an kun bar zuwa sojoji, kun bar jihar jirgi, kun bari. A matsala lafiya ko? To daji da kwai matsala. Mutum na aka kashe cikin daji cikin satin ga duk wanda kenan ya sani. An kore mai shanu. Da Kaduna wasu sun taho suka kwana guda suka kori garke shanu suka tafi. Wa tare su? Saboda haka, billahi lazi yau a ce yau mu kawo makamanmu yau mu nan mu kawo su nan, billahi lazi gobe an kashe mu. Gobe gobe an kashe mu. Yau in na koma yau na taho, billahi lazi da bindiga da ta taho tana bakin lamba a je, saboda tsoro nake a tare da kashe ni. Ni nan kaina wallahi daga na taho gida da nake daga hannu.
Saboda yara ƙanana ke tsoro. Tana bakin lamba aje. Ba ta zuwa sata. Ba bindiga ta ko guda ba, daga ran da nace na aje, wallahi na aje. Sai da lalura na. Idan ka gangare ka zo ga gwamnati an baka kuɗi, in an kashe ka, ka samu 10,000. So saboda haka sai mun koma daji, duk mai zuwa nan wanda ke ci gaba, mu koma mu zanna mu haɗu mu yi meeting, a za mu yi wace hanya za mu bi a ba sojan ga bindigogin ga ya riƙe, amma sai mun tsara kanmu cikin daji. Karkara an zanna lahiya, sai 'yan karkara ke kidnapping yanzu. Saboda akwai karkara cikin girka, samu ba kidnapping cikin karkara. Tun ana kira mana ce ai kidnapping wuri kaza, ai kidnapping wuri kaza. Mutumin daji bai zuwa curin shi kidnapping, bai zuwa Kanke ya kidnapping, bai zuwa Kusada ya kidnapping. Amma suna nan cikin karkara, suna nan suna yi. Amma mu wallahi yanzu daji, billahi lazi ba wanda zai kwanta yanzu har gari ya waye bai halka 10 ba. Saboda ka ji gari ya motsa, kana tunanin yaron banza ne zai zo ya halbe ka. Amma karkara lahiya, kowa kwantawa ke inda yake so. Amma daji bilaji wanda duk ke zowa nan gabanka, wallahi gwamna, wallahi, wallahi babu kwanciyar hankali yanzu cikin mu, babu shi. Duk mai zuwa nan gabanka, abun da ake cewa ya mun zo ka ba mu kuɗi, ka dala mu kuɗi mun tafi. Ka yi shawarar da na baka, babban soja, ka ji kuma kai ubanmu wanda ya taimake mu muka samu muka hito daji. Wallahi tallahi tun zaman lahiya na farko, billahi lazi ni zan ce ban ƙara zuwa Katsina. Saboda duk mu wanda abun da nake so shawara ta mu mun riga mun yadda mun aje, idan aka bincire mu ake nema. Me ya kawo haka nan? Lahin me gare mu? Mun riga mun kawo, mun ranke, mun ranke ba mu yi. Amma idan abu aka samu kuskure ake a nemi wannan da suka zanna lahiya. Saboda haka shawara ce na Mande, wagga shawara tamu ce mu masu zowa nan gabanka, mu zanna mu shirya ma ƙarya. Mu ta shirya ma ƙarya kawai mu ta mu. Kuma da mun ta ba mu sake haɗuwa sai irin ka kira mu mun zo gabanka. Don mu samu 10,000 mu sa aljihu ta tafiyar mu. Tun da nake zuwa nan, billahi lazi ba taɓa da ban 30,000 ga hannu na tafi da su ba. Saboda haka sai mun koma gida, shugabannin ga na daji, sai mun koma gida mun zanna, mun gane a za a yi, a za a ƙara da yaran nan. Kuma ka ce ba a zuwa yaƙin su, a gaya maka wanda ya yi laihi a baka da hukuma da su. Kuma yanzu mun koma mun kasa, mun rarraba, mun gane duk yaron da zai zo laihi mun san yaro wane ne. Duk yaron da zai zo ya tare hanya yanzu mun san yaron wane ne, tunda ɓangare ɓangare aka yi. Ko ɓangare ɓangare yanzu wasu ba su zuwa wani wasu. Wani komai bai zuwa wuri wani. Zaman mu na yanzu da akwai wanda bai zuwa wuri wani. Amma na har mu haɗu mu ta shirya ma ƙarya.